Malam, wani kira za ka yi masu da yawa ɗin, kuma wasu daga cikin malamai ɗin za ka ga mutum shi da kansa ya sani tsakanin shi da Allah ba daidai ba ne.
Na'am.
Amma saboda baiwa wata manufa kariya, sai mutum ya yadda ya ta wurin kai zuwa ga jan al'umma zuwa ga halaka, zuwa ga ɓata. Me yasa mutum a ce wai akwai wani abu na duniya zai ƙayatan maka, son girma ne, son abin duniya ne, son mulki ne, ya sa ka zaɓi ce oke bar duk kowa ya halaka ta dalilin ka kai don wancan manufofi? Me yasa ba kuma tsoron Allah ne, inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama.
Ulama, na'am.
Shine ban san me malam zaka ce ba.
To abin da zan ce a nan gurin shine hadisin manzo Allah sallallahu da Tirmidhi ya rawaita. Wato akan kula hadisi na da ban tsoro. Yana cewa mazi ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i lil mali ala dinihi. Wato kuraye guda biyu wanda ka yunwatar da su, yunwa ta kama su, suka yi kwanaki ba cin abinci, sai ka sako su a garken tumaki. Wani ɓanna za su yi?
Gaskiya.
To annabi ya ce duk ɓannar da za su yi ba ta kai ɓannar da malami zai yi ba wanda ya sa san duniya ba. Hirsil mar'i lil mali ala dinihi, mutum ya sa son kwaɗayi akan addininsa, ma'ana ya fake da addini don cimma wata manufa, ko wata kujera, ko wani matsayi, ko wani abin duniya.
Abin duniya.
To a lokacin da ke kallon abin duniya nan, manzo Allah ce ɓannar da zai yi ta fi ƙarfin ɓarnar kura a garken tumaki.
A lokacin da take ta yi kwanaki.
Take yunwa, take jin yunwan nan. To kaga a nan ashe ana yi wa malami wato hannunka mai sanda ne. Duk abin da zai gani wanda zai samu bai fa kai masa ga samun yardan Allah ba. Duk abin da zai samu kuma zai bar shi a nan duniya. Kuma duk kalman da yake faɗa a wa'azi da duka dai a rayuwarsa sai an bi shi kalma kalma, sai an bi shi a kai. Saboda haka idan ma da kyakkyawan niyya ya faɗa, in ba da kyakkyawan niyya ya faɗa ba, dan wani manufa ya faɗa, duka Ubangiji subhanahu wataala sai ya fito da duk wannan abu, kuma ranar tana zuwa gabansa. To kaga mafi kyawu kenan ya gyara nufinsa, ya gyara zuciyarsa, sannan ya gane kuma al'ummar nan fatan abin tausayi ce, tana son gaskiya amma ta rasa wa za ta bi. Duk wanda ta gan shi da addini za ta yi tsammanin akwai gaskiya a wurinsa, za ta bi shi bi irin wanda yake kuma na girmamawa. To shi ji tsoron Allah akan wayannan al'umma, sun ba shi amanan kunninsu, sun ba shi amanan kwakwalansu, sun ba shi amanan lokacinsu, sun ba shi amanan imaninsu. Amana ce da yawa. To kuma ya kiyaye wannan amana ta wayannan mutane, saboda akwai wani hadisin da manzo Allah ke cewa inna naifan wa sab'ina da'iyan min ummati da'in ila nar. Law shi'tu la akhbartukum bi asma'in wa asma'i aba'ihim. Yace nan gaba za a yi wasu mutane 70 da wani abu da sunan suna kira zuwa ga Allah, zuwa ga addinin Allah. Manzo Allah ce amma suna kira ne zuwa ga wuta, ma'ana aikin da zai kai mutum zuwa wuta. Da na so zan faɗa muku sunansu da sunan ƙabilansu ma, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe ni mai wa'azin ne ji tsoron Allah ya kiyaye kada ya samu kasa cikin wannan 70 da annabi ya faɗa din. Suna kira zuwa ga addini a zahiri, amma annabi ce da'i me ila nar. Me nar din? Duk mai kira zuwa ga rabuwan kai, duk mai kira zuwa ga kin wasu al'umma, duk mai kira zuwa ga ai gaba da waɗansu, duk mai kira ga cewa jinin su ya halatta, to ai yana kira zuwa ga me? Nar ne wannan. Saboda haka to sai ya taka tsantsan. Ina ga abin da zan kara nan gurin. Duk kuskuren wanda kake gani a fahimta, me kai me manufinka akan sa ya gyaru? Ko kana so ya dawo akan fa? To gyaruwa kake so ya ko? To lalacewan duk wani musulmi ta kai lalace mai batun gunki? To amma su kansu Allah yake ce mana fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Su din masu bautan gumakan masu yakan ku da za su tuba su zo suna sallah suna zakka, to sun zamo ikhwanukum fid din. To wanda kuma a ciki yake yana sallah yana azumi, wanda na zaka sashi shi kuma? In dai wancan an ce in sun tuba suna sallah ƴan uwanku ne, to wannan da kake ganin mai kuskuren fahimta ne, shi kuma yana sallah yana zakka yana azumi. Kaga ashe dan uwanka ne. Shi kuma dan uwanka kenan gyara yake so, hannunka mai sanda, ba kuma ka sa a bijire masa ko a kishi ba ko da sauransu.